Kada ya zama yana karantarwa alhali akwai wanda ya fi shi, sai dai idan shi ya sa shi. In shi ya ba shi izini ya ce to kai kai, wato neman izini daga magabata da kuma su ma mutum shaida, wannan shine abin da ake buƙata. Amma ba mutanen gari su naɗa mutum ba, malamai su zama su ne suka ga cewa wane ya cancanta.
Ga al'ummar mu musulmi, ga shirin manuniya.
Abinda mu malamanmu suka mana tarbiyya, kai ne gwaggwadon yadda in karatun ka ya ƙara nisa, to sai ya zama kana haɗawa da sharhi a kowane fanni, domin babu wani littafi da ake karanta a zaure ko ake karantar da shi domin tarbiyyar kai a taso a matsayin mabadi na ilimi, to face yana da sharhuha ba ɗaya ba ba biyu.
Har da yara na da rabo cikin manuniya.
Daga cikin littafan da suke da mahimmanci mutum ya karanta, littafin Ibnu Jama'a, Tazkiratu Sami' wal Mutakallim. Tazkiratu Sami'i wal Mutakallim littafi ne da shi ma yake bayani akan ladubban neman ilimi.
Sunna da faril.
Game da sharhin da kuka yi bayani, bibiyar sharhohin littattafai, wasu suna ganin akwai abubuwan da ba sa fahimta, bai fi su fahimci kashi 50 ko 60 ba a cikin sharhohin da suke bibiya. Wannan yana jawo musu sagewar gwiwa. Me za ku ce game da haka?
Ku taho ya al'umma, maza da mata, manya da kankana. Birni har karkara, ku zo fa ga haske ya bayyana. Domin wayar da kai ga duk musulmi, dama da hauni, ga manuniya.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake haɗuwa a wannan shiri na Manuniya, fitowa ta biyar a zango na farko. Shirin Manuniya, idan ba ku manta ba, shiri ne da ke tattauna batutuwan da suka shafi addini da rayuwa, kama daga ilimin addini, kasuwanci, tattalin arziki, siyasa, fasahar zamani, zamantakewar auratayya da makamantansu. Inda malamai da masana kan shigo domin yin fiɗa ta ilimi gami da warwarar matsaloli akan duk wasu batu da ake tattaunawa a kai a siga ta gyara kayanka don a gudu tare a tsira tare, duniya da ƙiyoma. Masu kallonmu da sauraronmu, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tattauna tare da Sheikh Bashir Lawal Zaria, inda ya ɗauko bayanai akan wa ake kira da malami, wane ne ɗalibin ilimi, wane ladubba ya kamata ɗalibin ilimi ya siffanta da su, ya ya kamata mu'amala tsakanin ɗalibin ilimi ta kasance tsakanin shi da iyaye, ɗalibai, iyalansa, maƙwabtansa, 'yan unguwa da ma abokan karatun shi. Inda muna kan wannan gaba ne lokaci ya halinsa. Insha Allahu a yau za mu ci gaba da tattaunawa da malam, inda zai ci gaba da kawo mana wasu bayanai masu muhimmanci masu alaƙa da bayanan da ya ɗauko a baya. Ni suna na Ammar bin Isa Nuhu Ɓatagarawa. Gabatarwa ce kuma kaɗaitawa. Don Allah sai ku biyo mu.
Ku fito mai ilimin addini, ba wani magudi.
Haka ne.
Fikihu, tauhid, hadis da usulu su zamba tangadi.
Haka ne.
Har ilimin zamani mu yi, kar da mu rudu da san kuɗi.
Haka ne.
Ilimi kansa a samu kuɗi, amma aka san sa ba haka ba.
Ilimi ne garkuwa, kowa ya riƙe shi ba za ya hallaka ba.
Dan Allah ‘yan uwa, mu gusar da jahala bai ɗaya.
Haka ne.
Don wannan zamani da sani ke yin.
Akarmakallahu, kasancewar wani lokaci za ga ɗaliban ilimi da suke neman karatu ba su kai su fara karantarwa ba, sun shiga rigima ko gwagwarmaya fara karantarwa. Wasu kuma sun samu abin da suka samu na ilimi, amma kuma suna tsoron ma su fara karantarwar. Yaushe kamata ɗalibin ilimi da ke gwagwarmaya da fafutukar neman ilimi shi ma a ce ya fara karantarwa?
Wannan ba wata ƙa'ida ƙwara ɗaya da za a yi, amma dai magabata na ƙwarai abin da suke su suna neman shaida ne daga malamansu. Al-Imamu Malik rahmatullahi alaihi yana faɗa, yana cewa ban zauna a wannan majalisin na ba sai da malamai guda 70 suka min shaida. Malamai 70 suka tabbatar da cewa na cancanta in zauna in fara karantar da hadisi. Sannan in ya san akwai wanda ya fi shi, cikin ladabi, to kada ya zama yana karantarwa alhali akwai wanda ya fi shi, sai dai idan shi ya sa shi.
In shi ya bashi izini ya ce to kai kai, wato neman izini daga magabata da kuma su ma mutum shaida, wannan shine abin da ake buƙata. Amma ba mutanen gari su naɗa mutum ba, malamai su zama su ne suka ga cewa wane ya cancanta. Yanzu sai abin ya zama ya juye, makarantu da ake da su na boko sai zama su suke ba da wannan, su suke kan wannan tsarin. Mutum ba zai zama ya zama wani abu sai an ce to ga da shi, sai ya kai kaza, sai ya kai kaza, sai ya kai kaza. Daga musulunci suka kwaikwayi wannan tsarin namu, tsarin mu ne na musulunci cewa mutum ya kasance ya jira magabatansa su masa shaida, sannan daga nan sai ya fara neman ilimi. Ba kawai shi ke ne naɗa kansa ba, ya zo shi kenan ya siyo littafai ya shige ɗaki, duk abin da kuma ya yi ya ga dama ya faɗi sai ya riƙa faɗa.
Game da wannan kuma akwai wanda kuma su suke nokewa sun kai su karantar da wasu littattafa 'yan ƙananu ko da ga iyalai ne ko wasu, amma dai ba sa yi.
To wannan kuskure ne shi ma. Abin da ake buƙata shine khairun nasi man ta'allama wa 'allama. Haka al'alamatu sa'adi yake faɗa. Fiyayye a cikin mutane shine mutumin da ya koya kuma yake karantarwa. Kuma shi ilimi zakkarsa ita ce, zakkar da kake masa ita ce karantarwa. Kamar yadda Abu Ishaq al-Ilbiri yake faɗi, yazidu bi kasratil infaq minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Shi ilimi kullum idan kana ba da shi to ƙaruwan maka yake yi, amma idan ka taskance shi baka karantar da shi to kuma a wannan lokacin raguwa zai riƙa yi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya zargi waɗanda suke ɓoye ilimi.
Waɗanne littattafai ne ya kamata ɗalibin ilimi a ce ya koyi su a gaban malamai wanda suke karantar da ladubba na neman ilimi ɗin tun daga mataki na ƙasa har zuwa na sama?
To suna da yawa gaskiya, amma daga cikin wanda za mu ba da shawara na farko akwai littafin Ta'limul Muta'allim na Az-Zarnuji, wanda hatta a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi ana karantar da shi kamar yadda Sheikh Bakar rahmatullahi alaihi yake faɗa. Wannan littafi ne duk da akwai wasu abubuwa a cikinsa waɗanda suke na kurakurai, to dama ba wani littafin da ya kuɓuta daga kurakurai. In mutum zai karanta shi a gaban malaman da suka sani za su faɗa masa abin da yake na kuskura. To abu na farko, littafi na farko kenan. Littafi na biyu, babu laifi mutum ya karanta littafin Hilyatu Talibil Ilmi na Al'allama Bakar rahmatullahi alaihi. Hilyatu Talibil Ilmi littafi ne mai mahimmanci matuƙa. Daga cikin littafan da suke da mahimmanci mutum ya karanta littafin Ibnu Jama'a, Tazkiratu Sami' wal Mutakallim. Tazkiratu Sami'i wal Mutakallim littafi ne da shi ma yake bayani akan ladubban neman ilimi. Haka nan littafin Al'adab, Adabu Talibul Ilmi, Manzumatul Adab ta tatmimiyya ta al'imam ta babban malami a Sheikh Ahmad Hakami rahmatullahi alaihi. Wannan shi Hafiz Ahmad Hakami littafi ne shi ma mai matuƙar muhimmanci, kuma an samu ɗaya daga cikin malamai ya masa sharhi, a Sheikh Abdulrazzaq ibn Abdul Muhsin al-Abbad al-Badr hafizahullahu ta'ala ya masa sharhi, kuma sharhi mai kyau. To mutum ya karanta wannan littafin. Daga cikin littafin da suke da muhimmanci akwai littafin Muntalaqatu Talibil Ilmi na Sheikh Bakar, Sheikh Muhammad Hussein Yaqub. Littafi ne na zamani, dan zamani ne ya rubuta shi, yana nan da rai malamin, to shi ma yana da muhimmanci. Har mutum ya tafi irin littafin su Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na al-Imam Ibn Abdulbarr da littafin Aljami' li Akhlaqir Rawi wa Adab Sami na al-Imam al-Khatib al-Baghdadi. Waɗannan littafan suna cikin littafan da suke seta ɗalibin ilimi. A yanzu kuma akwai littafai da yawa da ake ta rubuta na zamani waɗanda suke masu kyau, duk mutum ba laifi zai iya ɗauka domin ya ƙara ma kansa tarbiyya. Amma waɗannan da muka ba da shawarar su, to yana da kyau a ce ɗalibin ilimi ya karanta su a gaban malami wanda zai rinƙa masa sharhi kuma ya rinƙa masa bayani.
Afwan, kamar na zamanin sunayen wasu daga ciki.
Daga ciki akwai littafin a Sheikh Sadhan, Adabu Talibil Ilm na Sheikh Sadhan. Sannan da littafin na Na Yawwa, Al-Ma'alim fi Talabil Ilm.
Al-Ma'alim. Al-Ma'alim.
To da makamantansa suna da fa'ida sosai irin waɗannan littafan.
Yaushe ne ɗalibin ilimi ya kamata a ce ya fara bibiyar sharhohi na littattafai ƙanana? Sannan kuma waɗanne littattafai ne na sharhi ya kamata a ce ya yi su a gaban malami?
Littattafan shuruh dai daga da yawa ba sai mutum ya karanta su gaban malami ba gaskiya. Abinda mu malamanmu suka mana tarbiyya, kai ne gwargwadon yadda in karatun ka ya ƙara nisa, To sai ya zama kana haɗawa da sharhi a kowane fanni, domin babu wani littafi da ake karanta a zaure ko ake karantar da shi domin tarbiyyar kai a taso a matsayin mabadi na ilimi, to face yana da sharhuha ba ɗaya ba ba biyu ba. Misali, idan mutum ya ɗauki misali fiqhun malikiya da ake karantawa a ƙasanmu, kowane littafi tun daga al'akhdari har zuwa Tuhfatul Hukami a matsayin littafan da ake karanta su domin koyon fiqhu na mazhabin malikiya, wanda kuma shine mazhabin da ya fi yaɗuwa a ƙasar mu, kuma a ƙarƙashinsa ake koyon fiqhu kafin mutum in zai yi isiki ya zama ya tsayu da kafafuwansa ne kamar yadda ake faɗa zai yi. To kowanne yana da sharhi, kowanne yana da sharhi. To amma dai mai ahalin mutumin da ke al'akhdari, to da wuya ka iya ganin a ce masa zai iya neman wani sharhi ya karanta ko ya iya. Mutumin da ke Ashmawi haka. To amma kila da zai kai Qurtubi, Manzumatul Qurtubi ta Yahya Qurtubi Yuddari, to kaga mutum zai iya ɗaukan wani sharhi nasa ya duba. Sannan su kuma waɗancan littafan da ya karanta su a baya, Akhdari da Ashmawi, to a lokacin zai iya ɗauka ƙila ya iya fahimtar wasu sharhuha, musamman sharhuhan da suke ba su tsawaita ba ko kuma ba su yawaita bayani ba, kuma suka sa yare mai sauƙi. Wannan a fiqhun malikiya kenan. Misali ka ɗauki usulul fiqh, su ma mutumin da ke karanta usulul fiqh ana tsammanin zai iya ɗaukan sharhi ya duba. Misali muna ba da shawara mutumin da zai fara karatun usulul fiqh zai iya fara da littafin Alwaraqat na Aljuwaini. Duk da mu a tsarin mu na karantarwar mu a makarantar mu ba da shi muke farawa ba, muna fara da wani littafi na zamani, Muqarraru Usulul Fiqh al-Muqarraru al-Khamis na al-Mamlaka al-Arabiyya Saudiyya, na malamai guda ina jin guda biyar ne suka haɗu suka yi tunda syllabus ne, to kuma littafi ne mai kyau. To mutum ya zo zai yi Alwaraqat, to kage yana da buƙatar sharhi. Akwai shuruh da yawa da aka yi ma Waraqat, to babu laifi waɗanda suke na kusa-kusan mutum ya zama ya ɗauke su yana duba su, wanda nake magana sun san wannan, tunda usulul fiqh ilimi ne mai zurfi. Sannan misali mutum ya zo zai karanta ko littafin usulul Shashi, ko littafin Al-Ishara na Abul Walid al-Baji, ko littafin abin nan Rauda ta Al-Maqdisi, to kaga duk wani Raudatun Nazir, to kaga duk wannan suna da sharhuha, kuma mutum zai yi haka. Idan mutum ya koma na hau, misali mutumin da zai zo zai karanta Mulhatul I'rab, zai iya ɗaukan sharhi ya duba, kuma Mulhatul I'rab ba sharhi ɗaya aka masa ba, ko Ajurumiyya, ko kuma littafin Qatrun Nada Ballus Sada, ko Shuzuruz Zahab, kaga duk waɗannan suna da shuruh, kuma mutum zai iya ɗauka bayan an masa karatu a zaure a gaban malami, sai ya koma gida ya je ya riƙa duba nasa. Na san akwai zaurukan da ake karanta Hashiyatul Kafrawi ma ala sharhi Qatrin Nada. To kaga shi ita hashiya sharhin sharhi ce. To amma duk da haka zaka samu ana yi. Mun samu malamanmu magabata kusan littafin da ya fi shahara a hannunsu kenan a cikin ayyukan da aka ma Qatrun Nada. Dan ni a shakhsiyan na fara mallakar littafin Hashiyatul Kafrawi kafin in samu asalin sharhin da shi Ibn Hisham ya ma abin nan. Haka Musalul Hadith, mutumin da zai ɗauki littafin Nukhbatul Fikr na Ibn Hajar, shi kanshi da kanshi ya ma kansa sharhi Nuzhatun Nazar. To kaga ba laifi. Sannan kuma aka samu Mula Alil Qari ya zo ya sharhu sharhashiya, yema sharhin sa sharhi Nuzhatun Nazar din. To ba laifi mutum zai iya ɗauka. Haka wannan ko da Baiquniya ce tana da shuruh da yawa, ba laifi mutum zai iya ɗauka ya duba bayan an masa karatu baiti ɗaya, baiti biyu zuwa baitota biyar. In ya koma gida kuma sai ya ɗauki waɗannan sharhuhan domin ya ƙara ma kansa ilimi, har ma ya zama yana talhisin sharhin da kansa. Duk wannan yana ciki.
Wannan in ya kasance yana da ɗan ƙwari a larabci kenan ko?
E, dama ai waɗannan littafan da muka buga misalai da su duka na mutumin da ya fara samuwa ne, ba na ƙaramin ɗalibi ba ne. Ba mu ba ɗalibi ƙaramin shawara gaskiya ya ɗauki littafin Qatrun Nada ya ce zai koyi nahau da shi. Wannan littafan da waɗannan malaman suka mana, 'yan Saudi, 'yan Masar, Aliyu Jarim da Mustapha Amin, Allah ya gafarta musu kurakuransu. Wannan littafai su muke An-Nahwul Wadih da Al-Ibtida'i guda uku da Athanawi guda uku. To gaskiya su muke ba ɗalibin ilimin shawara yi. In kuma zai zo ya fara tsarin na zaure, to ya fara da Aya Ɗalibal Irabi, wannan ɗan waƙen.
Sannan kuma daga nan ya Ajurumiya, daga nan kuma sai ya je ya shiga abin nan Mulhatul I'rab, sannan kuma daga nan sai ya Qatrun Nada wa Bal Sada, har zuwa da ya kai Alfiya ta Ibn Malik.
Game da sharhin da kuka yi bayani, bibiyar sharhohin littattafai, wasu suna ganin akwai abubuwan da ba sa fahimta, bai fi su fahimci kashi 50 ko 60 ba a cikin sharhohin da suke bibiya. Wannan yana jawo musu sagewar gwiwa. Me za ku ce game da haka?
A'a, shi karatu dama ba dole sai ka fahimci komai ba ai. Ba dole sai ka fahimci komai a lokacin ba. Ba a ce ma ɗalibi duk abin da ya karanta sai ya fahimta duka. Kuma musamman tunda ba ya ƙaurace ma malamai ba ne, yana zuwa yana jin sharhinsa na baki, wannan zai zama masa a matsayin mataimaki ne. Amma asali shine malami ya maka sharhi. Al'aslu shine mutum ya karɓi mabadi'ul ulum daga malamai, shine at-talaqqi an afwahir rijal. Mutum ya zama ya karɓi ilimi daga bakin malamai. Kamar yadda al-Imam Suyuti yake faɗa mana a cikin alfiyarsa, wallahu wal lughatu haqqu man talab fa khudh min ar-rijali la min al-kutub. Da nahawu da lugha, to dukkanin su fa duk wanda ya nemi ya iya su fa tabbas ya cancanta. Duk wanda yake son ya san ilimi, to fa haƙƙin sa ne ya koya, ya koye su. Kuma in ka tashi zaka koya, to ka karɓa daga malamai ba daga littafi ba. Kuma wasiyarsu sun sha mana, suna ce mana la ta'khudhil qur'ana min mushafiyyin wala al-ilma min sahafiyyin. Kar ka karɓi qur'ani daga malamin da ya buɗe littafi ya iya ya buɗe qur'ani da kansa. Ina buga ma ɗalibai misali, wani zuwan sai su ta dariya ce in ka zo irin su ɗahaya zaka karanta, irin su Yasin, kaga zaka zo ya zaka karanta su ba wasali, ɗih zaka ce ko ɗuh ko ɗahe ko koyaya. Amma an ka karɓa haka wajen Yasin, yis zaka ce ko yes ko koya. To amma idan mutum ya koya a wajen malamai, da ya zo sai a ga ya iya.
Cikin minti ɗaya, wace wasiya kake da ita ga ɗaliban ilimin Najeriya?
To wasiyar mu ita ce gaskiya mu girmama junanmu, ɗaliban ilimi mu san darajar ilimin da muke koya, mu girmama malaman mu san darajarsu, mu koyi ilimi kuma a gaban malamai, kuma sannan mu zama muna ƙoƙarin aiwatar da wannan ilimin da muka koya, domin ana har yau al'umma a ƙasar mu ta Najeriya ba su da waɗanda suka yarda da su sai malamai. Duk ƙoƙarin da ake na a raba malamai da a raba al'umma da malamanta, to har yau mutane suna tare da malamansu, kuma ba waɗanda suka rage musu sai su. Allah shi.
To akramakallahu, muna godiya, Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Miƙe tsaye ɗan uwa, ka sani da ulumu ake ado.
Haka ne.
Duk tarin riguna na ƙyali da mutane kan jido.
Haka ne.
In dai da jahalatu ga mutum zai zan mara kan gado.
Haka ne.
Ya zan fankan fayau gaya in babu miya a kai shi gaba.
Ilimi ne garkuwa, kowa ya riƙe shi ba za ya hallaka ba.
Dan ilmi ‘yan uwa shi ke cire dukkan tarnaki.
Haka ne.
Masu kallon da sauraron mu, dududu abin da ya sawwaka kenan a cikin wannan shiri na Manuniya fitowa ta biyar a zango na farko, inda kuka ji mu tare da Sheikh Bashir Lawal Zaria, inda ya tattauna bayanai akan abin da ya shafi ladubban ɗaliban ilimi da kuma littattafan da ya kamata a ce ɗaliban ilimi sun koya a gaban malamai, da kuma bayani akan bibiyar sharhohin littattafai, da ma bayani akan yaushe ya kamata ɗaliban ilimi su fara karantarwa, da batutuwa makamantansu. Duka kun ji a cikin ƙunshin shirin namu na yau. A madadin dukkan 'yan uwa da suka yi fafutuka wajen ganin shirin ya tabbata, musamman ma Abdullahi kyamaraman ɗan Hausa, da 'yan uwa na fili da na ɓoye da suka yi fafutuka wajen ganin shirin ya zo gare ku, ni Ammar bin Isa Nuhu Ɓatagara nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya haɗa mu a shiri na gaba, na baku ƙalau.
Himma al'umma, dukan mu ɗunguma ga manyan maluma da ƙwararrun can sama, lakcar su mu kan dama don samun tarbiyya.
Manuniya, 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 manuniya,